Assalamu alaikum 'yan cikin gidan nan, yau ma mun zo muku da sabon sirri. 'Yan kasuwa maza da mata da suke yin harkar kasuwanci suna saye da sayarwa, albishirinku, wannan sirri naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana saye da sayarwa, yana so Allah ya buɗa masa, yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ga sirrin samun ciniki bi'iznillahi ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya, tana so Allah ya mata fatahi na samun ciniki, tana so Allah ya mata jalabi na samun kwastomomi. To ga sirrin samun jama'a, yanda jama'a za su yi ta zuwa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. A wannan sirri, kamar yadda muka faɗa muku, sirri ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da yake harkar kasuwanci yana saye da sayarwa, to zai iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci tana saye da sayarwa, to za ta iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun ciniki, sirri ne na samun kwastomomi, sirri ne na samun jama'a ga 'yan kasuwa bi'iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana so Allah ya masa jalabi na samun ciniki, yana so Allah ya mar fatahi na samun kwastomomi, yana so jama'a su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya, yana so jama'a su riƙa zuwa supermarket ɗinsa siyayya, yana so jama'a su riƙa zuwa shagunansa na tireda siyayya, ko kuma inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanta na tireda siyayya, ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko shagunanta na tireda ko inda take sayar da motoci ko restaurant ɗinta, da yake amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. A taƙaice shi wannan sirri, in dai ɗan kasuwa ne kai, kana so jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ta ko'ina jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya, to an kai amfani da wannan sirri. Haka zalika mace, in dai harkar ki kasuwanci ne, saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun jama'a, sirri ne na samun kwastomomi, sirri ne na samun ciniki mujarrabi insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirri, idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi, ko mace 'yar kasuwa tana so za ta yi amfani da wannan sirri, to da farko mace ko namiji mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi. Bayan ya tashi sai ya alwala, bayan ya alwalan nan Sai ya zo ya sallar nafila raka'a biyu. A raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. A raka'a ta biyu mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. To sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya. Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya. Allah ka mun buɗin da harkokina za su buɗe. Allah ka bunƙasa mun harkar kasuwancina." To mutum zai karanta Suratul Waqi'a ɗin ne ƙafa 41 kullum tsawon kwana 11. Kullum tsawon kwana 11. A rana ta 12 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a yanka su, sai a gasa, sai a rabarwa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirri, to za ka ga irin buɗin da Allah zai ma, za ki ga irin buɗin da Allah zai miki, yanda jama'a za su yi ta zuwa siyayya gabar da yamma. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, kowa da buƙatunsa Allah ya biya mana. Bisalam.